Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ni da Matata, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ita ce ta wallafa wannan littafin. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Kuma ba za ta yi mata magana ba. Sau biyu Maman Affan tana tarar da ita a ɗakin, idan ta shigo sai ta fita. Har ta nuna wa Safiya ta hana ta, ta ce ta ƙyale ta. Da ta samu sake ma sai ta ga Maman Affan ɗin ta shigo, ita ma sai ta zo ɗakin ta zauna. Ba za dai ta saka baki a firarsu ba, amma za ta zauna tana danna waya. Wata rana suna zaune a hakan Maman Affan ta ɓata rai ta ce, "Safiya, za mu yi magana." Safiya ta kalli Amira ta ce, "Ko za ki ba mu wuri?" "Oh," ta faɗa ta tashi ta fita. Sai da ta koma ɗakin abin ya dame ta sosai. Tana ta so ta san abin da za su tattauna saboda ta tsani wannan matar, ba ta yarda da ita ba, kuma ta ga ko kallon kirki ba ta yi mata. Kasa jurewa ta yi, ta je ƙofar ɗakin ta ta laɓe, amma ba ta jiyo komai ba. Don haka ta ɗan buɗe labulen kaɗan ta leƙo ko za ta hango abin da ake yi. Maman Affan da ta hango ta, ta yi kamar ba ta ganta ba. Ta ɗauki gorubar da Kausar suka gama kokawa da ita cikin shan mata ta wurga ta jikin labulen. Ai kuwa ta samu Amira, amma ba ta samu idonta ba. Da gudu ta shige ɗakinta. Ita ma Maman Affan ta fito da gudu ta ce, "Na'ima, ban hana ki leƙe ba?" Na'ima da suke ta wasansu ba su san ma wainar da ake toyawa ba, ta ce, "Ba mu ba ne, ba mu leƙo ba." Ta ɗaga murya ta ce, "To duk munafikin da yake leƙe wata rana sai na yi masa labaran ido kuwa." Safiya ta yi dariya ta ce, "Wallahi da kin ƙyale ta, idan ta leƙo ma me za ta gani? Zargi ne kawai." A ranar da daddare baban Na'ima ya kira Safiya kamar abin arziki ya ce, "Safiya, daga yau na kafa dokar da karyawa ta zai iya jawo miki babbar matsala." Ta ce, "Ina ji." Ya ce, "Daga yau kar Maman Affan ta sake shigo mini gida, domin duk wata fitina na gano ita ce take haddasawa a gidana. Wato bayan koya miki raina ni da taurin kai, yanzu har tsubbace-tsubbace za ta koya miki." Ƙirjin Safiya ya yi wani irin bugu ta ce, "Me kake nufi da tsubbace-tsubbace?" Ya ce, Me kuka binne ke da ita ɗazu da ta zo?" A tsorata ta ce, "A ina? Ni ce na binne wani abu?" Ya ce, "Tashi mu je." Ya kunna fitilar wayarsa ta bi bayansa saitin kanta duk ya kunce gindin famfo ya nufa wajen da suke da 'yan shuke-shuke. Dama nan ne babu siminti. Suna zuwa ita ma ta kallo ɗaya ta yi wa wajen ta ga alamar an yi tono. Ya ce, "Tona ki ciro abin da kika binne da kanki." Jikinta ya fara karkarwa saboda tsananin baƙin ciki ta ce, "Wallahi baban Na'ima." "Ki tona!" Ya daka mata tsawa da ta saka ta fashewa da kuka. Tana tonawa ba ta yi nisa ba ta ciro wani abu a ƙulle a cikin tsumma. Gabanta ya tsananta ya faɗuwa ta jefar da abun cikin firgici ta ce, "Wallahi ba ni na binne ba, kuma ban san komai a kai ba." Amira ta saki murmushi samun nasara daga windo da take leƙensu ta ce, "Kaɗan ma kika fara gani." Rai a matuƙar ɓace ya ce, "Kin bani mamaki Safiya, ina kika bar tarbiyyarki tunda na ƙara auren nan? Da me na rage ki, ke da yaranki, da har sai kin kai ni wajen bokaye saboda ki raba ni da matata ko? To wallahi wannan ya zama na ƙarshe, don ban sani ba ko ba shi ne na farko ba. Duk ranar da haka ta sake faruwa zan ɗauki mataki." Ya wuce ya bar ta a wajen. Ta fashe da kuka sosai tana sake kallon ƙullun abun sai da ta ci kuka ta more, sannan ta tashi ta shige ɗaki. Har lokacin jikinta rawa yake yi. Amira kuwa farin ciki ya lulluɓe ta, in dai wannan ƙaramin abun ne zai fusata Salis, to kuwa tabbas wataran barin Safiya gidan nan ya tsaya cak. Don a dabarun korarta da ta shirya wannan ƙaramin abu ne.
Kukan ₦50 ce fa, kukan ₦50 ce ta siyo, ta tsinto tsumma a hanya ta yaga, ta juye ta, ta kulle. Duk a zatonta ma abin ba wani tasiri zai yi ba, sai yau ta gwada saboda ta ji haushin abin da Maman Affan ta yi mata. Ta ce masa ya kula da Maman Affan saboda tana lura da take-takenta, kuma yau ta ga suna binne abu a gindin famfo. Da baƙin ciki sosai ta kwana. A ganinta ya kamata a ce ya tsaya ya saurare ta, tunda a tsawon zamansu bai taɓa kama ta da makamancin haka ba. Da sassafe ta jiyo shi yana ƙwala mata kira daga tsakar gida. Ta fito tana kallon shi yadda yake haɗa rai, ko kallon sakanni ya yi mata ya kau da kai. Daga ganin idonta ta yi kuka har yanzu. Ka san ransa yana son ta, baya son ganin cikin damuwa ta. Haka in dai ta yi masa laifi ta bi shi da wannan marayun kallon nata, sai ya ji mugun tausayinta. Don haka in dai yana son hukunta ta baya tsayawa kallon idonta. Gani ta katse shirun ta ce, "Ki ɗauki wannan kuɗin naki ki san yadda za ki yi da shi." Hawaye ya kawo idonta ta ce, "Wallahi ban san komai ba akan wannan abun, Allah ne shaidata, ki ɗauki." Ya daka mata tsawa. Sai ta ɗauka ta je za ta saka a dustbin. Ya ce, "Ki fitar da shi daga gidan nan." Ta sako hijabi ta ɗauka ta fita, ta je ta jefa a waje. Ta dawo ta ce, "Na jefar." Ya juya ya shige ɗaki daidai lokacin da Amira ta fito daga banɗaki. Ta juya mata ido ta ce, "Sai ki kiyaye." Safiya ba ta ce komai ba, ta shige ɗaki, ko abun karyawa ba ta ba su ba, ta koma ta kwanta tana hawaye. Menene alaƙar Safiya da mijinta? Brigade, Nasarawa Local Government, Kano State. Alhaji Muhammad ɗan kasuwa ne da yake gudanar da kasuwancinsa a Ƙofar Wambai. Suna cikin rufin asiri da matarsa Maryam. Yaransu biyu, Aminu shine babba, kuma daga kansa Allah bai kawo mata haihuwa ba sai da ya shekara 10 sannan ta haifi Safiya. Kasancewa tana koyawa Aminu aikin gida, yana taya ta sosai, yake taimakonta da rainon ƙanwarsa. Idan aka tashi daga makaranta haka za su zo tare da ɗan maƙotansu Salisu, wanda Allah ya ɗora masa son yarinyar, kusan ma ya fi Aminu iya rainon. Don haka maman take yawan cewa ta bashi ita. Shi kuma sai ya yi dariya kawai lokacin da Salisu ya ɗauko kuɗinsa 'yan canji da yawa ya kawo wa mama, ya ce a siya wa Safiya kayan sallah. Abin ya bata mamaki. Da ya faɗa mata kuɗin break ɗinsa ne yake tarawa, ta saka hijabi ta je gidansu. Bayan sun gaisa da Hajiya, ta bata wannan kuɗin, ta bata labari. Hajiya ta yi dariya ta ce, "Haba, ai ni ce ma nake masa bankin, tunda dai kun ba shi ita, ai gara ya fara sauke nauyi tun yanzu. Ana abun kamar wasa, inda rabo sai ki ga ya tabbata. Girma kaɗan mutum babu wuya." Mama ta yi godiya ta tafi. Tun daga nan fa Salisu komai ya samu na Safiya ne. Safiya tana shekara 5 a duniya mama ta sake samun ciki, sai dai wannan karon ya zo mata da laulayi mai zafi, tana ta rashin lafiya. Ƙarshe dai abokin tafiya ne ta kusa haihuwa Allah ya mata rasuwa. A lokacin Safiya ba ta san ciwon kanta ba, ballantana ta san zafin rashin uwa. Sosai Salisu ya shiga damuwa da ya ji cewar Safiya za ta koma can Ungogo gidan kakarta. Ya dinga roƙon mahaifiyarsa don Allah ta karɓi Safiya ta zauna a wajenta har ta amince. Sai dai baban Safiya da sauran 'yan uwa ba su amince ba. Haka ya haƙura aka kai ta can ɗakin. Duk sanda Safiya za ta zo sosai yake shiga farin ciki. Haka ita ma tana son yaya Salisu ɗin don yana kyautata mata fiye da yaya Aminu. Shi ma kuma duk sanda Aminu zai je tare suke zuwa, don shi ma Aminu a gidan yayan baban nasu aka bar shi, bai je Ungogon ba. Sai bayan shekara 3 Allah ya yi wa kakar Safiyar rasuwa. Sai a lokacin ne kuma baba ya ga cewar baba ya yi aure, sai ya samu wata bazawara ya aura, ya ɗauko Safiya ya bata amanata. A lokacin shekarar ta 8. Bayan shekara 2 yarinya ce 'yar kimanin shekara 10 tsugunne a bakin wuta tana fifitawa, sai hayaƙi take yi saboda yanayin damuna, icen baya ci. Da ƙyar ta samu ta kama, sannan ta tashi ta koma ta ci gaba da wanke-wanken da take yi. Sai dai hayaƙin ya taso mata da lalurar idonta ta amosani, don haka ƙaiƙayi ya daddabe ta, ta dinga murza idon Babu ƙaƙƙautawa. Salis da yake tsaye yana kallonta tunda take fifitar wutar ya ƙaraso inda take, ya yi tafiya ya ce, "Ya isa haka." Ta daina susar, ta saki murmushi ta ce, "Yaya." Ya ce, "Na'am ƙanwar yaya." "Ki daina sosa idonki. Kin ga sai ƙara ƙanƙancewa yake yi, ya yi ja sosai." Ta ce, "To zan daina, amma damuna yake yi da ƙaiƙayi shi ya sa." Ya ce, "Ki yi haƙuri, ina fasa banki na zan kai ki asibiti, bari na taya ki." "To," ta faɗa tana matsowa gefe don dama ta gaji. Ya ci gaba da wanke wanken suna fira. Umma ta leƙo daga banɗaki, tana ganin shi ta haɗa rai cikin ƙunci ta ce, "Ana ji ana gani an ɗaurewa yarinya gindi tana karuwanci a cikin gida. Ka yi magana a ce an ba shi ita, ai da an sani an ce an ɗaura auren tun yanzu. A yi haƙuri, na san ya yi kaɗan, Allah ya kai mu gobe. Tun da kin ba shi wanke-wanken ai sai ki yi shara." Suka ji muryarta. Safiya ta tashi ta share gidan, ya fifita wutar, sannan ya ba ta 150 kuɗin littafin da ta ce za ta siya. Sau uku Baba yana ba ta kuɗin, Umma tana karɓewa. Don haka jiya ta tambayi Sale shi ya sa yanzu ya ba ta ta ɓoye. Baban Safiya irin mazan nan ne da ba sa lura da gidansu sosai. Ya yarda da matarsa, saboda haka bai taɓa bibiya ya tabbatar da Safiya tana rayuwar 'yanci a gidan ko akasin haka ba. Ya wadata gidansa da komai, amma Safiya ba ta da 'yanci da za a kai mata wanki. Kuma ba ta da damar ɗaukar omo ta yi da kanta sai lokacin da ta ga damar ba ta. Sam ba ta iya wankin ba, jiƙa-jiƙa kawai take yi sai kayan duk suka dafe. Salis ya yi zaton omo ne ba a samu, saboda haka yake siyo mata. Sai Umma ta dake ta, ta ce tana roƙo, tana kai gulma a waje tana cewa ba a ba ta omo ne, kuma ta karɓe omon haka za ta yi ta saka kaya da datti ba ta faɗa wa kowa. Shi kuma Yaya Aminu sam baya janta a jiki, ballantana ya san damuwarta. Sai da abun ya dame ta ta faɗa wa Salis, sai yake karɓar kayan nata ya tafi da su gidansu ya wanke ya goge ya kawo mata a ɓoye don Umma ba ta taɓa sani ba. A lokacin shi yana da shekara 20 kuma yana aiki a gidan biredi. Kullum da safe sai ya jira ta a ƙofar gida, shi yake raka ta makaranta, ya ba ta kuɗin makaranta, ya ba ta biredi tare da shayi da yake siyowa. Umma ba ta taɓa sanin haka ba. Sai da wata rana maƙociyarsu ƙawarta ta kai mata gulma. A ranar ta ritsa Safiya ta dinga dukanta. Don ce mata aka yi nama ne kullum yake ba ta. Ta ce daga yau ta daina cin abincin safe a gidan tunda saurayi yana ba ta ta raina wanda ubanta ya bayar. Washe gari sai ta hana ta zuwa makaranta ma. Da safe ta gama wanke-wanken da shara tana ɗaki ta ji sallamar shi saboda ya daɗe a ƙofar gidan yana jiranta. Ya gaida Umma yana tambayar Safiya, ta ce tana ciki, ai jiya da zazzaɓi ta kwana. Ya ce bari na ganta, ta sha magani? Ya ce ai kuwa yanzu na leƙa na ga tana bacci jiki a sanyaye. Ya miƙa mata ledar ya ce ga wannan a bata idan ta tashi. Ta ce yauwa Salisu, dama baban Safiya ya ce a faɗa maka a daina ba wa Safiya abinci tana tafiya da shi makaranta saboda ba ta rasa komai a gidan ba. Ya ce to na daina. Ya fice. Umma ta bi bayansa da harara sosai sosai yaron yake ba ta haushi saboda a ganinta zaƙewarsa ta yi yawa. Ta buɗe ledar ta ga shayi da biredi da ₦50 ta ce munafukai, ashe har kuɗi yake ba ta. Safiya tana leƙen komai ta windo sai da Umma ta cinye tas sannan ta ƙwala mata kira ta fito. Tana sosa ido ta ce shirya ki tafi makaranta. Ta shiga ta shirya ta fito ta ce ban karya ba. A fusace ta ce kuma ba za ki karya ɗin ba, ba dai kin raina abin da ubanki ya kawo ba. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Ni ne naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha. Mun gode.